Zan ƙara yin magana akan content creators na Arewa. Mutanenmu har yanzu ba su da ilimi sosai akan abubuwan da ya danganci monetization na Facebook. Da Allah, kun ga dai misali shafinmu muna dan koyar da mutane abubuwa. Idan ka san wani abu da zai kawo wa mutane ci gaba wajen su samu sauƙi wajen samun views da kuma earning ɗinsu, kai ma ka dinga yin bidiyo kana sanar da al'umma. Saboda me? Abu na farko da zaka fara yi, akwai wayanda suna da wani abu a ransu, suna ji ya za a yi a ce suna yin abu wani ya samu. Shafukan sada zumunta, samun wani kwata-kwata ba zai shafi samun ka ba, ta ko ta ina ba zai shafe ka ba. Dan wani ya samu baya nufin kan cewa wai za a rage maka kuɗi. A'a, ba haka bane. Iya budget ɗin kuɗin da ake cirewa na content creators a matsayin ana ɗaura musu ads akan shafukansu da bidiyoyinsu ba ƙananan kuɗi bane wanda ma ba ma iya cinye target. So duk abin da ka sani, duk ƙanƙantar ka koyar da mutane su karu. Duba da matasa da yawa ba su da abin yi, idan suka samu wannan abin za su rage. Kuma tun da aka fara monetization mutane sun karu sosai, mutane sun samu abin yi. Na gode.